كسب سيئة وأحاطت به خطيئتهم فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 20 ga watan biyu, haifar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da azumi na uku kenan aka ɗauka ko shine a wannan watan mai alhorma, watan Ramadan, shine hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya sawa ba mu gudunmuwa akan ganin cewa an yi karatu na an tashi lafiya. To har yanzu dai muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dukkanin goyon bayan da ɗan adam yake buƙata, ya kasance a yi karatun nan lafiya kuma a gama lafiya, kuma Allah ya ba mu amfana da abin da muka ji a ciki. Kuma muna roƙo ɗan uwa su taya mu da addu'a, saboda Alƙur'ani magana Allah ce. Ba wani mutum wanda ya isa ya cewa wala yuhiduna bi shay'in illa bi ilmi, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wani wanda ya isa ya ce ya iya ihada da maganar Allah, sai dai kawai mutum a yanda aka fassara ba, in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, to kowa dai yana mi a'a zanniyud dalala, saboda in dai magana ce ta Allah, to ba wanda ya santa hakikanta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A an ya ja ce bala man kasaba sayyi'atin wa ahada bihi hadi'a fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. A baya ya ja ayat da kan dan nan maganar da su Yahudawa suke yi, suka ce wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda qul atakastum inda Allahi ahada falan yukallifa Allahu ahada am taqulun ala Allahi ma la ta'lamun. A wannan ayat ita ce take fassara wannan ayat ta biyu. Sun ce su wuta ba za ta taɓa, ma'ana ba za ta taɓa shiga wuta ba, sai dai kamar wuta ta ɗan taɓa ɗan masa haka, ma'ana kamar wuta wadda ta taɓa kamar dai filin, ma'ana mu ce ɗan ji abu. To su a gurin su a'a, ko da Allah subhanahu wata'ala ya sa su a wuta, to ba za ma su san an sa su ba, kuma ita wutar ba za ma ta san an sa su ba. Sai Allah ce a'a kai, qul atakastum inda Allahi ahada, ka tambaye su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wai sun riƙa alƙawari ne a gurin Allah subhanahu wata'ala cewa haka Allah ya yi? To shi dai alƙawalin da Allah subhanahu wata'ala ya da Yahudawa babu wannan a ciki. Mun san dai alƙawari da su kala kala, kai ba ma su ba, mala'in annabawa, mursalai, hatta da mutane gaba ɗaya Allah ya yi alƙawari da su kala kala. A nan ƙasa da wannan aya, aya biyu ƙasa da ita, za mu ji alƙawarin da Allah ya yi da su. Kaga wannan baya ya alƙawari har guda takwas a cikin su, kamar da cewa iza akazna minan nabiyyi wa iza akazna misaqahum la ta'budun illa Allah wa bil walidayni ihsana, ko wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal wal masakina wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata summa tawallaytum illa qalilan wa antum mu'ridun. Kaga wannan alƙawari guda takwas babu shi daga ciki. Aya ta gaba da wannan inda cewa iza akazna minkum la tasfikuna dima'akum wa la takhurjuna anfusakum min diyarikum summa aqartum wa antum tashhadun. Kaga babu wannan alƙawalin a ciki. Can baya ya faɗi cewa iza akazna minkum, ko wa iza akazna min nabiyina wa iza akazna minkum, wancan ayin da cikin su can cikin wancan izin. A can kuma a baya akwai alƙawalin da Allah ya yi da annabawa a cikin suratul Ali Imrana, wa iza akazallahu misaqahum, ko wanda a cikin wa iza akazallahu misaqan nabiyina lamma ataitukum summa ja'akum rasulun lamma ataitukum alkitabi summa ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum latu'minuna bihi. Anan kuma ba wannan alƙawari. A ayatul Ahzab inda Allah sake alƙawari da annabawa, wanda yake cewa iza akazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akazna minhum misaqan galiza. To kamar Allah ya tambayi duka, shin daga ciki ina nan daga cikin alƙawalin da aka ambata, ina alƙawalin da Allah ya yi da ku ya ce ba zai taɓa ƙonar da ku ba, lan tamassana nar illa ayyaman ma'aduda? In akwai ku kawo. Amma sai Allah ce kai bala Man kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khadi'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Duk daga ciki ita bala in ta zo Alqur'ani, bayan ta an kore, tana isbati ne, ko kuma wani zubin za ta yi isbati bayan korewa. Sai da Allah ce bala, kai ba haka ba, a'a, dukkanin mutumin da ya tabbatar da cewa man kasaba sayyi'atin wa ahadat bihi khati'atuhu, duk mutumin da ya zaina sabon Allah har ya kasance sabon Allah kasance mai adit, ma'ana har yana yi, har ya kasance cewa yana yi amma shi bai ma san yana yi ba, ko kuma a'a, laihi, na san ko yanzu dukkan tunda duk muna nan, akwai laihin da ɗan adam yake yi har a gurinsa baya jin laifi ne, saboda ya san laifi ne da zai tuba, wal iyazu billahi. Kamar a ce yanzu mutum ya zo ya bar arewa, ya bar iyali a can, ya zo nan sun riƙe mishi amana a can, ya zo yana abu a nan, ma'ana an san dai abin da wannan masallaci ne, ba za a ce wa kowace magana sai an fito da ita ƙarara ba. Mutum na abin da yake ƙazanta, to har ya kasance shi bai jin ma wani abu ne. Na san an sani shekara 10 da suka wuce a nan za ka ga duk wani layi nan da wahala ka samu inda ba mace. To kaga alhamdulillah, to har da mutum ya san yana ganin cewa wannan abu mugun abu ne ko ba abun kirki ba ne, ai zai to a haka ga mutum ya ma aje a ɗakin, ya ma kama ya aje ɗaya ko biyu, shikenan har ya zama mai baya maganin lahi ne. Wa ma'ana wa ahadat bihi kadi'atuhu, lehin da yake yayi mai kuri ya zagaye shi har baya maganin laihi ne. Kuma Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukkanin mutum da yake yin laifi, to in Allah na son ya azabtar da shi a laihin, to za a rihe mai ganin girman laifin har ya ɗauka ma ba laifi ba ne. Amma in ka ga ɗan adam yana yin laifi kuma har yana ganin laifi ne, to akwai alamar za ya tuba. A zuciya duk da Annabi Yusuf ya kuɗi cewa innal nafsa la'ammaratun bisu'i, zuciya tana da wani adalci a gurin ɗan adam. In dai mutum ba kai wa ahadat bihi khadi'atun ba, dukkanin mutum da zai zo zai yi sako, yalla tsafi ne, sata ne, zina ne, wal iyazu billahi, duka dai dukkanin kaba'irori, to lokacin da mutum zai, sai zuciya ta ɗauko mai laifin abun, ta nuna mai wannan abu ba mai kyau ba ne. Inda zaka fassara abun, zai ga a lokacin yana jin tsoron wani babba daga cikin ahalin shi ko kuma ƴan uwansa ga yana yi, kaga ya san ba abin kirki ba ne. To a lokacin zuciya za ta mutum adalci. Shine wata rana a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wani yaro ya je yayi sata. Sai Sayyidina Umar ya zo ya ce to za a hukunta shi. An san dai hukuncin sata za a yanke hannu ne. Shine sai mamarsa sai ta ji labari, kun san yadda uwa take da ɗa. Yau uwa ɗanta komai ƙazantar da yake yi, in dai aka ce mata ɗan, aka ce maka ɗanta ne, to duk wani kariya da za ta ba yaron sai ta bashi, sai dai in abun ya fi ƙarfinta. Shi yasa duk inda ka ga uwa ta ce hukuntawa ne, to wannan lahi ne babba. Amma shi mahaifi, ma'ana uba, zai iya kirawo in mutum ya yi laifi da yawa, zai kirawo jami'an tsaro ce a kama shi ma a je a kai shi gidan maza. Na san ga Alhaji, na san ana yi ko a layin Zamfara, a Zaria, na san an taɓa yi. Ma'ana mutum ya kirawo jami'an tsaro ya ce su kama yaron shi, ɗaya daga cikin 'ya'yansa, su je su ma'ana su ba da shi, ya ba da shi har ya gyaru in zai gyaru ɗin. Amma da wahala ga uwa ta ɗauko ɗin ta ce gashi a kai masu Alayi ne, a kai Hausa Committee, wai a bulale shi bai da lafiya, ma'ana bai da baya ji, da wahala ha gani. To sai uwar ta zo ta sami Sayyidina Umar, take cewa ya Amirul Mu'minin, a rabu da shi, ai bai taɓa yi ba, yanzu ne kawai ya fara.
Sayyidina Umar sai ya kalle ta.
A wannan yaro ya rantse da ran da wanda ran sai yake a hannun shine sai ma'ana Allah subhanahu wataala, yake ce wannan yaron ba zai fara ba. Yace ai Allah yana da adalci, ba wani mutum wanda za ka ga yayi sata ko yayi zina, wal iyazu billahi, an kama shi, to wallahi ba sannan ya fara ba. Babu a Alqur'ani, ma'ana addinin Musulunci ba haka ba ne. Duk inda ka ga mutum yayi aka ce gashi an kawo shi Hausa Committee ko gashi an hukunta shi, wallahi ba sannan ya fara ba. Tace ai sannan ya fara. Yace to a kira yaro. Yace yaro, ka dibi girman Allah, kai kaɗai zaka rasu a saka a rami. Ka dibi girman Allah ka faɗi gaskiya. Wannan satar da ka yi ita ce ta farko? Ya kalli Sayyidina Umar. Kun san Sayyidina Umar me? Ai halitta Allah ma tana jin tsoron shi. Wata rana a garin Madina an yi girgizar ƙasa, sai na Umar ya ɗauko bulala yadda ke ƙasa, ya ce ke ki natsu, an gaya miki bana adalci ne, har yanzu ba a sake girgizar ƙasa ba. Saboda ai ka sani shi wanda shedan In Sayyidina Umar ya bi hanyar shaitan, ba zai bi wannan hanyar ba. Sayyidina Umar yana kallon shi, sai ya ce, "Wallahi Amirul Mu'minin, wannan shine na bakwai." To shine, amma wa ahadat bihi khati'atuhu, idan saɓon Allah ya zagaye mutum har ya kasance zai kai fagen, in mutum na saɓon Allah, yana saɓon Allah, har ya kai fagen shi bai ma ganin cewa laihi ne, to wannan ula'ika ashabun nari, wannan su ne ashabun nari, ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawama a cikin wuta. Anan Allah yana nuna mana, Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa ashe haƙiƙa duk mutumin da ya mutu yana mummunan aikin da bai tuba ba, amma fa in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama zai ya gafarta mishi. Mawaƙi yake cewa, "Walam yamut walam yatub an wuzrihi fawwil ila Allah jamil amrihi." Duk mutumin da ka ga yana saɓon Allah har ya mutu bai tuba ba, in dai ba tsayi ba, kaka ce ai wane yanzu su ne gumagumin wuta, wannan ƴan wuta ne. A'a, Allah baya da buƙatar kai mishi haka. In Allah ya ga dama zai iya yafe masa, in bai ga dama zai iya azabtar da shi. To amma wa ahadat bihi khati'atu, da yake ka san mutane mahaukata ne, a can gaba za ka san inda ana suka faɗin cewa ai ba mai shiga aljanna sai mi, sai su ko wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ya ce, a'a, tilka amanihum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kun ce wai ba mai shiga aljanna, su a gurin Yahudawa fa yanzu fa. To duk mutumin da zai shiga aljanna sai dai in ya koma ba Yahude ko ya koma Nasara. A gurin su ma su Yahudawan na asali ba su yarda da ma mutum ya koma ba Nasara zai shiga aljanna ba, saboda ba su ma yarda da Annabi Isa annabi ba ne. A gurin su Annabi Isa, wal iyazu billahi, dan dandali ne, baya da uba. Ai su suka tambaya, "Anna laki haza?" Ko ina ta samu wannan? To sai suka ce lan yadkhulul jannata, kuma suka kawo shi, amma suna hawa sun san in kalma ta zo da lan, ba lan ba, da lan, kalma ce wadda ta abin ma'ana abin da ba za a taɓa yi ba har abada, har abada ba mai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara. Kaga in muka ɗauko tilka amani, wancan kalmar ta farko, karatun da muka ɗauko jiya, shine yake nuna lallai menene? A'a, haƙiƙa sai dai amani, buri, a ce kaza, a ce kaza, ka wa wannan, ka keɓe wannan, ka ce mutanen kirki, ka keɓe wannan, ka ce mutanen banza. Kaga wannan kalmar suwa suka fara yinta? Ashe Yahuda suka fara yinta. To ko da kaga musulmi common yana yi, to a'a, saboda shi addini ana kallon wane ne magabacinka a shi. Ai yanzu Yahudawan da duka ke jin manzon Allah yana ta magana da su, ba fa su ne suka aikata abin ba. Kakanninsu can hawan hawa kila shekara dubbai suka yi. An san dai tsakanin shi da Yahuda an fi shekara 1000 da wani abu. To amma menene? Saboda su sun amince da abin da iyayensu suka aiko kuma kakannin kakanninsu suka aikata, sai ya kasance aka yi Allah masa kuɗin goro gaba ɗaya. Saboda menene? Ko yanzu mutum ya aikata saƙon Allah, kila shugaba ne a ƙasa, ko kuma yana, ma'ana yana da riƙon wani yanki, to sai ka ji kai ma da kana da wannan muƙamin za ka aikata wannan, to zunubin ku ɗaya, zunubin ku ɗaya. Saboda menene? A'a, abin da ka ƙudurta a zuciyarka. To haka kuma in mutum aikata aikin alkai, sai ka ji ina ma a ce kai ne. To kuma da Allah subhanahu wataala, sai Allah ya baka ladan wannan, saboda me? Anniyatul mu'mini ablagu min amalihi. Ma'ana niyyar mumini tana kai matuƙa fiye da aikinsa. Mun san da yaƙin Tabuka, wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, manzo Allah an dawo yake cewa ai akwai wani rahi ba mu taɓa, ma'ana a cikin Madina akwai wasu mutane waɗanda ba mu yanki, ba mu hau tudu tudu ba, ba mu tsallaki rahi rahi ba, sai dai face sai mun yi musharaka da lada. Sahabbai suke mamaki, yanzu duk wannan wahalar da muka, mutum na gida kwance, ya ce, ai walakin habastuhul uzra, wasu uzuri ne ya hana su zuwa. To wannan uzurin ka ji cewa da manzon Allah na nan sallallahu alaihi wasallama, da za a fito yaƙi za ka je, to za ka yi tarayya da wannan. To haka kuma da za ka ja a zaje a yi wani mummunan aiki, kowa san shekarun baya irin abin da ya faru a Zaria, mutane ma'ana aka yi amfani da mulkin, aka je aka karya na karyawa, aka karkashe mutane ɗaruruwa ko kuma in ce dubbai. Mu a garin mun san yadda aka yi bisa ga laihin da babu kwata-kwata min ƙaribin aw min ba'idin na gaskiya. Amma da yake Allah ba azzalumi ba ne, dukkanin abin da ka yi, to in Allah ya so ka tuba, sai a duniya ya nuna ma kuskuren. Daidai irin still irin wannan abun, to.
To ba zan kama suna wanda ya jagoranci wannan, yanzu haka shi ma yana can tsare. Allah kenan. Saboda fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Shi Allah subhanahu wataala ba azzalimi ba ne. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bih wala in sabartum lahu khairul sabirin. To duk abin da yake ma'ana ko menene in zaka yi, ka iya sanin cewa a'a, wannan waye a musulunci baka ce mutum abu kaza ne, baka kai shi wuta, baka sai dai kai, amma kana can aljanna ne. Saboda menene? Ma'ana fata. Amma ba za ka ɗauki kai mishi kuɗin goro ka sa shi wani wuri ba. Wannan kalmar ba ma musulmi ba, ba Yahudi an hana ka ce mishi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To shi ɗin kan shi Allah bai yadda ya rinka jayayya da Yahudawa ba, ko kuma a matsayin kaga shi annabi ne, kuma kai ka sani ba ma shi ba, dukkanin annaba in kaji an ce musu alaihimus salatu wassalamu, a imanin su permanent ne, har abada ba za su yarda ba, shine alaihimus salatu wassalamu. To kaga ko ba shi ba, a common annabawa dai ana magana shi za a cin su common. To amma shi sai kaji Allah ci mishi wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Ma'ana Yahudawa kada ka zo a cin ai ku kafirai ne, ku Yahudawa ne, ku menene, ku mushrikai ne, ku kuma bani Isra'ila, ku da kuka ce ma Allah uku ne. Ka karken dai shirka, mutumin da ce ma Allah uku ne. To amma Allah ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu. Ma'ana fa ba fa hasanu, a'a, ahsanu, kada ka rinka zuwa kana jayaya da su sai kalma mahi daɗi wanda za ka gaya mutum mai daɗi hankalin shi ya kwanta. Saboda kun ka ko da wajen wa'azi ka zo ka cika baki kana furjewa kana ta zage-zage, to me kake son a yi? A shin kana son a fahimce ka ne, ko kana son mutumin da yake yin wannan lahi ci gaba da yi? Malamai sun ce zage-zage wurin wa'azi ko ciko magana mai zahi ka faɗa ba kalma ba ce, kalma ce ta 'yan tasha. Zan kama suna. Ai in har kana wani mai bambancin kan Allah da bata kwana, zai zo kawai tsaya kai ta zage-zage, kila ma kai ma shi ma bai san wanda yake zagi ba. To kaga ashe in malami har ya koma yana daga nasiha yana wannan, to baya da bambanci da mahaukaci, saboda ba dai Alqur'ani ya gani ba. A gaba ma ana jin ko suratul Saba'i ne, Allah yake cewa qul man yarzuqukum man fis samawati wal ardi qul la wa inna aw iyyakum la alal huda aw fi dalalin mubin. Yace shin ka tambaye su wane ne yake azirtawa abin da ma'ana sama da ƙasa? Yace ka ce musu Allah subhanahu wataala. Amma manzo Allah ya ce wa inna aw iyyakum, in dai mu in ku. Wannan aya wanda ya san abin da ake nufi ya san ƙarken adalci manzon Allah. Ka samu wa kafiri ka ce mai wai ko ni ko kai dai akwai wanda a bisa shari'a. Ai a hankali zan ce ko ni an musulmi kai da kafiri nan haka zaka zo wajen yaren nan yan ciniki ya ce kai kafira ta don Allah ƙyale ta, ko kuma kafira ce Allah bar sani ba. A to in har zaka yi zalunci, gara ma ka zalunci musulmi da ka zalunci kafiri, saboda musulmi haƙiƙa ba zai taɓa dawama a wuta ba in dai musulmi ne. To in ka zagi ka zalunci kafiri, kafiri dan wuta. To in kana ɗauke da haƙƙin mutum a lahira, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. To ta yaya kafiri na wuta a matsayin shi wuta kuma ya yahe ma ka shiga aljanna? Ba zai yi ba. Amma ƙila musulmi ɗan uwanka to zai iya ya ce to ai wane da a ce ni yanzu sanadiyya ta, tunda shi ya samu ya wuce, zai ce to Allah shi ma ya wuce. Saboda akwai hadisi a lahira aka zo aka ƙirga ayyukan bayi, sai aka samu wani bawa dukkaninsu dukkanin laifukansa gaba ɗaya kamar a ce ya zo da abubuwa quantity haka guda 100, to sai aka samu duka guda 99 zunubai ne, ɗaya ne kawai lada. Kuma an san ko wa amma man kafa mawazin wa menene mawazinahu wa ummuhu hawiya ko. To wanda aka zo abin awon shi na lada ma'ana bai kai na zunubin shine yayi ma'ana yayi over, to zai shiga wuta. To sai Allah subhanahu wataala da adalci ya ce to ko zaka je ka nemo lada, a afwan, aka sa suka interchangeable gaba ɗaya, dukkanin su daidai da daidai, ma'ana ladan da zunubin duk daidai suke, ba wanda ya wani. To kuma kaga Allah ba zai sa shi wuta ba saboda Allah adili ne. To sannan kuma zunubin nan ba za a sa mutum zunubi ma'ana aljanna ba ba tare da an ƙone zunuban shi ba.
To sai aka ce ya je ya nemo ƙwaran lada ɗaya, aikin lada mai kyau guda ɗaya, sai a ɗaura. Kaga yawan ya zama 51, aikin zunubi ya kuma 50, kaga kenan za a iya samu. To ya je ya bibiye mutane, ƴan uwa, ko kowa ya san menene yawma yanfirru mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ana yughnihi. Kowa san a ranar lahira uwa, uba, ɗan uwa, mata, kowa farran min kaswanan. Kowanne yana gudun kada a ce wai zamana da kai na taɓa kallon ka a duniya, ashe na maka kallon zunubi ne. Ko kuma haka ka tashi alwala ka ɗauki takalman wani ka saka, kila ka zo da ƙafa ciki, ka aje takalman ka gehi, alwala ka ya kada, bari in sa takalman wani in je in alwala. In baka tambayi, wallahi wannan matsala ne a lahira. Wani da Allah zan sa takalman ka saboda ita, shikenan. Amma ka aje takalman ka, kai takalman ka manya ne masu tsada, ko ka zo kawai ka take takalman mutum, wannan shi ma haɗari ne. To sai bawan Allah ya yi nema duka bai samu, sai je samu wani bawan Allah, shi kuma dukkanin aikin shi duka kai aikin banza ne, duka zunubai ne, ƙwaran lada guda ɗaya ce. Wannan ƙwaran lada kan ba za ta kashi aljanna ba. Shi kaga ya rige yawa kan shi kuɗi, a yawa kan shi mazauni mi mazauni a wuta. Shi na jiran kawai a bashi certificate na wuta ya shiga. Sai ga wani ban Allah ya zo yana tafa gauniya, ya dace Allah ban san Allah ce je ka ƙara nemowa. Ya je dai can sai ya samu, ya ce dan Allah kai ce to ai gara kai har an ƙirga yayi dai, ni ka ganin duka wannan zunubai ne, lada da ce tunda wannan ladar ba za ta hana shiga wuta ba, to da ai biyu je ka tafi. Hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya tahi ya je kai ma Allah, Allah ce haba ba na wannan aikin da adda bala'in wahala yanda alfarma na ka samu. Yace wallahi Allah wani ban Allah ne ya ban, ka san shi? Ce ban san shi ba, kaza kaza kaza. An ba shi makullin aljanna. Sai Allah ce to kai kuma yanzu an baka ceton mutum ɗaya. Ai kai ma ka san wanda zai ɗauko, ko ma maka ce ba za ka ɗauko ta a lokacin. To ashe kaga kenan a'a, in har za a yi haka ko a lahira, to ashe ku hakika ba za ka taɓa mutum kuɗi a wuta ba, ma'ana mazauni a wuta ba. Allah yake cewa qul la tus'alunna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Yace saboda a lahira mu ba za a tambaye mu. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaramna, ma'ana ajaramna a malamai sun san a lehi, wai ba za a tambaye ku lehin mu ba, kuma ba za a tambaye mu aikin ku ba. To wannan kaga a gurin ma'ana wanda zai da'awa, kada ka ɗauka cewa kai ka tsalkaka, ko kuma in ba kai ba ba wanda ya iya, in ba kai ba wanda ya sani, in ba kai ba mai aikin kirki. Wannan hauka ne. Saboda menene? An buɗe ai maka kashafi a lauhil mahfuz, ka tabbatar da cewa kai aljanna wala shakka, sai dai muna aiki muna raja'i, baina khawfi war raja. Hadisi a Bukhari, hadisin Ibn Mas'ud ko wanda yake cewa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq inna ahadakum la yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu mislu zalika malgatan thumma yakunu ay alaqatan thumma yakunu zalika thumma yakunu mislu zalika malgatan ko thumma yunfakhu fihi ruha wa ya'muru bi arba'il kalimati bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi sa'idin aw shaqiyyin. Fa wallahi allazi, sai manzon Allah ya rantse gaba ɗaya, inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' wa yasbiqu alayhi kitaban fa yadkhuluha wa inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' wa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhuluha. Wannan hadisin daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi mai ban tsoro ba kamar wannan hadisin. Ka tashi kana ta ibada, masallaci ko ina menene, sai ka kasance tsakaninka da shiga aljanna zira'i, ma'ana kenan mutuwa kawai ta rage ka shiga aljanna. To sai wancan kalmar ta tabbatu gare kai dan wuta ne, sai mutum ya je yayi mummunan aiki ne zai shiga wuta. To kaga duk mu duka mun san abin da zai faru, ba wanda ya sani. To haka za ga mutum ya ta taɓargaza, shine shaye-shaye, shine duk wani aikin banza yana yi. To shi kuma zai iya yi wafa, a'a, sai ya zo tsakanin shi da wuta kawai mutuwa ne. Amma saboda rahama Allah, rahama Ubangiji, sai ya aiki irin aikin ɗan aljanna sai ya shiga, shikenan. Kai kuma kana nan kana ta'amani, kana cewa a za a yi kowaye kowaye. A'a, shi Allah subhanahu wataala kullun ka ɗauka kana baina khawfi war raja, baina khawfi war raja, ma'ana kana tsakanin jin tsoron Allah zai azabtar da ni, kuma kana raja'in cewa ai rahaman Ubangiji Ta rinjaye dukkanin azabar shi. In ya ga dama zai iya azabtar da ni, amma kuma ka dage kai ta ibada, amma kar ka ɗauka kuma ibada take tsallakar da kai. Har yanzu hadisi ne, an haye wasu mutane lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, an yi wasu mutane tagwaye, suka girma tare, suka tahi tare, suka girma tare. Ɗayan ba abin da yake aikata sai baɗala, bai ma san aikin alkhairi ba ko ɗai. Ɗayan kuma shi kullum ibada. To wannan da yake zuwa ya aikata ayyukan banza, sai in ya je, in ya dawo da daddare, sai ya cire riga te, ya yi ta birkiɗa da ƙasa yana tuba, yana ta tuba. Me yake tuba? Allah, ni bawanka ne Allah. Allah, in ka azabtar da ni, da mi za ka ƙaru? Allah, in ka yi marhama, da mi za ka ragu? Allah, in baka yi min ba, waye zai min? Allah, ban da kowa, ban da komai sai kai, la malja wa la manja minka illa ilayka. Allah, ka gafarta mini, Allah, ka yahe min da rahamarka. Yayi ta addu'a, kuma gobe zai koma. To shi kuma wannan kullun ibada, in ya zo bayan ya gama dawa, ya zo ya ta ibada shi can ƙarshen dare sai ya kwanta. Ya ce kai, wannan aljanna da Annabi Musa ke wadi, ai ko da kuɗi ake sayanta, ai mun saya. To ana nan sai suka rasu. Sai ka san Annabi Musa shine yake magana da Allah. Sai Allah ya gaya ma Annabi Musa cewa wane dan wuta ne, wane kuma dan aljanna ne. A'a, Annabi Musa, to Allah ya faɗa. Annabi Musa hankalin shi ya tashi. Sai zo aka kira matansu, aka kira matan wancan wanda aka ce dan wuta ne. Aka ce mata, me a tsakaninki da wane? Ce wane? Ya ce eh. Wane? Ya ce ai shi wane in ya dawo, wane sallah ya kai, ibada ya kai, tun da yake ba mu san wani aikin banza nashi ba. Amma in ya gama sallar, ƙarshen dare zai kada kanshi bisa hilo, sai ya ce ai wannan aljannar da Annabi Musa yake faɗi, ko da kuɗi ne mun saya. To kaga wannan kalmar amani in mutuna a wannan ayan. To akan haka Allah ce okay, to kenan da ma ka saya aljanna ne, sai Allah saka shi wuta. To shi kuma wancan da in yadda aka tambaye ke ko me aka ya ce ai wani kan wani mugu, aikin banza, bai taba aikin kirki ba, sallan ma ba yayi. Amma dai in yadda in dare yayi zai cire rigar shi ta birkida a ƙasa yana tuba, Allah kai min kaza, Allah kai min kaza. Sanadiyya haka sai Allah ya gafarta masa. Wa haɗa bi kadi'atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yace waɗanda suka zama suna sabo, har sabo ya zagaye su, har suna jin ba ma sabo ba ne, to su ne ashabun nari, ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, haƙiƙa kuma za su dawoma a ciki. Waje akramakallahu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Allah subhanahu wataala da rahama, kaga an ta ba da tsoro, amma saboda a kwantar da hankalin musulmai sai aka dawo ta wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. To haƙiƙa waɗanda suka yi aiki na kirki bayan sun yi imani, shine fa kada fa ka ce ka yi imani baka yi aikin kirki ba, ba zai. Allah duk mafi yawa da inda ce innal ladzina sai ya ce wa amilu salihati, don ka zata kai mai imani ne, kai mai imani, amma fa aikin ka na banza. Wannan ya tsaya dai amani, ka dai tsaya a baki. Shi dole ne in ka yi imani a zuciya, sannan kuma ka je ka aikata abubuwan da Allah subhanahu wataala ce ka aikata. Kada mutum ya ga cewa ya imani ya koma kila kamar ya kai wani matsayi wanda wasu nau'in ibadu ya ga ba zai iya ba, ai shi kai ai ba dole ba ne, ko yawa ne, ko kuma an wuce wannan yayi. To in dai har ba kai aikin, shi kuma aikin kirki yana doke cikin mu'amalarka da matarka da 'ya'yanka da maƙwabtanka da iyayenka da abokan kasuwancinka, kai har wanda ba musulmi ba, kowanne. Saboda mi? Shine aikin kirki, ya kasance kowanne za ka riƙa shi a matsayin shi, kowanne irin mutum, kowanne za ka yi mishi adalci. Ma'ana kowa za ka riƙa shi daidai gwargwadon matsayin shi. Tsakanin iyaye ne, ka ba su haƙƙinsu, mata ne, ‘ya'ya ne, maƙwabta ne, kowanne ka ba su haƙƙinsu. Saboda fa aiki na kirki ba zai gudanu ba ba tare da yayi intishari cikin maƙwabtanka ba. Hadisin Sayyidatuna Aisha alaiha salam, tana zo tana labarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata. Ita mata a garin Madina, sahabiya ce fa, kwana sallah ta kai, yini ta kai azumi. Sai manzo take ga manzo Allah, ai wance kaza kaza, sai manzo Allah ce ai ƴan wuta ce. Hankalin sai na Aisha ya tashi, a'a, wance fa? Yace eh, ƴan wuta ce.
Ta ce, to ya Rasulullah, saboda mi? Ya ce, to ai maƙwabtanta ba su tsayar ma sharrinta ba. Maƙwabci fa, Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa, aka cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar yake cewa, ake cewa ko nama aka dafa mai sai ya ɗiba ya ba maƙwabtan shi, kai ko da kwalcin akuya aka da sai ya ba maƙwabtan shi. Hadimin shi kace, a ya dan Umar, maƙwabci kaza ce, a ai ni na ji manzon Allah yana cewa Jibrilu bai gushe ba yana min wasici sai da nizzatu maƙwabci yana gadon maƙwabci. A nan maganar manzon Allah bai ci maƙwabci musulmi ba ko maƙwabci dan uwa ba, a inda maƙwabci ne kowane iri kakka damu da dan uwa ne, a'a, in dai maƙwabci ne to yana da haƙƙin tsakaninka da shi, kana zaluntar shi a lahira sai Allah cire masa. To kaga wannan mata duka kiyamul lailinta, duka komai nata, ashe ba ta inal lazina amanu ba ta yi wa amilus salihati ba. In kai inal lazina amanu ka yi wa amilus salihati, ulaika ashabul janna hum fiha khaliduna, ka kasance ma'abuta aljanna kuma ka kasance masu dawama a ciki, ma'ana waɗanda suka kyautata ayyukansu. Na'am, wa iz
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa iz akazna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bi zi qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minhum wa antum mu'ridun. Allah subhanahu wataala yake cewa, to wannan alƙawarin da muka ambata ɗazu, ya ce ka tuna ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alƙawalin da aka yi da su. To ko ku Yahudawa, ko ku bani Isra'ila, ko ku musulmai har yanzu, saboda alƙur'ani ba wai in aka sauke aya a gurin yi ba Yahude ba ya kasance kai bata shahe ka ba. Shi magana shi da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafatan lin nasi aka ce bashiran wa nazira, dukkanin al'umma gaba ɗaya. To daɗa ba Yahude kake, ba Nasare kake, pagan kake, kowaye kake, ai ba ce akai kafatan lil alami, a kafatan lil musulmi lin nasi, ko da pagan ne ai mutum ne. To Allah ya ce to ka tuna alƙawalin da muka yi da su, la ta'buduna illa Allah. Allah sai da ya kore sai kawo wani alifin da lamun na lamalin na istisna'i, kada ku bauta ma kowa illallah sai Allah. Ma'ana ashe mutum ya je bauta ma wani Allah, to fu Yahude da yake ɗauko gunkin shi, ko kuma yana bautar Isa, ko yana bautar Uzairu, ko yana bautar shanu, ko yana bautar wani abu, ko wanda suke bautar wuta, duka dai a'a sun bijire wannan alƙawalin fa tun a cikin attaurarsu akwai, ba ma wai a shi alƙur'ani, a'a ana labartawa ne. A nan inda za mu fahimta, ana labarta mana abin da aka yi ne, ba wai abin da za a yi ba ne. To akwai abin da ma ai a lokacin ma ake magana da su. La ta'buduna illa Allah, ku bauta ma Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah subhanahu wataala. Wa bil walidaini ihsana. A nan mu ƴaƴa muna cikin haɗari a rayuwa, saboda a yanzu duniya ta canza, mutum yana gani ya fi uwa wayo ko uba wayo. Ƙila mutum zai iya sai ma kansa, yawa kansa ɗinkin 100,000, amma ya sai ma tsohuwa, mi sunan wannan atafar da ake ƙaraman nan, leda take ko roba, ta 6,000 ko ta 5,000, ai to ai mama ta tsufa, ba wani abu ba ne. In wanda ma suke yi fa, mutum ya je kila ya ɗauko matarsa da kowa ya kawo a nan, tsohuwa kila sai an yi wata 3 ko da wata 2 aika mata 2,000 ko 3,000. Saboda menene? A'a, ai su can ai kuɗin ba, ma'ana kuɗin cewa su baya da yawa. A nan fa ina maganin masu yi, amma Allah ce wa bil walidaini ihsana, iyaye fa sai ka kyautata musu. To su kuma iyaye nan kuma Allah bai keɓe ce wa bil walidaini musulmin ba, ko da mutum baban shi Kirista ne ko pagan ne, to dole ne ka kyautata mushi. Kai a malamai sun ce da mutum kana babban malami a ƙasa, to amma baban mutum Kirista ne, sai ya tashi ya je coci, kila ba ya dawa sai an ɗauko shi a mota ko mashin. To in dai zai dawo, Kai dai ka kai shi coci abu, amma dole ka je ka ɗauko kayanka ka dawo da abunka, wannan wajibinka ne. Kuma dole ka bashi abinci ya ci wanda zai samu ƙarfin zuwa yi wannan ibadar. Kirista fa, ba ma wai musulmi ba, a'a, dole ka bashi abinci ya ci. A yau ranar Lahadi ce, kar ku bashi kari, dama da ya ƙoshi tafiya zai. A'a, ko ranar Lahadi ce, ko ka san zai zo cocin nan, cire mai ka bashi, dole ne a bashi. Ko a can motoci ce Allah ya ɗebe maka albarka, za ta ɗebu. Wallahi ko a can coci ya ce maka Allah ya ɗebe maka albarka, za ta ɗebu. Shine Allah ce wa bil walidaini ihsana wa bi zi qurba, sai ko ma'abuta makusanta, uwa ɗaya uba ɗaya ne, a'a uba ne ɗaya, a'a uwa ɗaya ne, a'a ƴan wa da ƴan ƙane, a'a ga sunan dai, shine shaqiqai li abai li ummai da sauransu. Wa bil walidaini ihsana wa bi zi qurba wal yatama. An haihu an baka tare da maraya, ko ba yayanka ya rasu, ko babanka, ko makwaci, ko wane ne kai, ko da ba a kawai ka gamu da shi. Manzon Allah ya ce duk mai son Allah ya faranta mai rayuwa, ya samu maraya kawai ya shafi kansa, ba shafa na cuta ba, shafa da ladafa, kana kore, kana mantar da shi mahaifinsa, to sai Allah ya gafarta masa zanubanka. Shine wala yatama. Kila ka ga mutum yaro ya taso, an taso, kai ka dawo, ƴaƴanka sun zo su tarbe ka, shi kuma baban shi ya rasu. Sai ya ce, a ka zo mana, zo mana, sai ka ɗauko kila ka rungume shi, ka zo kila ka ce uwar gida duka a rarraba har shi a bashi. Sai ka ga yana ta tumami, ka mantar da shi mahaifinsa. Ga sallah ne, kila bai da mai ɗinka mai, bai da mai komai, a'a sai ka je ka yi ɗinki, sai ka zo a ce a cire a bawa ne. To sai yaron kaga dama uban yana nemi zai masa, a'a ya so mai abin da babu, ya ciyar da su, ya sa su makaranta. To sai ko da kai baka sa su makarantar da kasa ƴaƴanku mai tsada ba, alal aƙalla dai ka sa shi makarantar da za a kula da shi, ko da ko ita ce mahilo. Kaga ka mantar da shi menene babansa, rasuwar babansa. Amma yanzu ba haka ba. Shine wal yatama wal masakin. Haka kuma miskinai, mutum ya miƙe a nan hannun shi ɗaya ko ƙasa ce kakku ba su, ai almajiran kaza kaza. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba mutum mai roƙo ko da ya zo a saman doki ne, saboda duk kuɗin Dangote da zai zo ya ce ka bashi, a lokacin ya koma ƙasa gare ka. To duk talaucinka da baka zo ka ce Dangote taimake ka, kai mawadaci ne a gurin shi. Saboda mi? Ai bai za mai ce a kai talaka ne saboda na fi ƙarfin ka, to na roƙe ka, kana bi na bashi, ashe kai mawadaci ne. To ko da mutum saman doki ya zo yanzu, manzo Allah ya ce doki a lokacin saboda doki, ma'ana mutum ya je da Prado ya aje ta tana raba, ya zo ce Allah da Allah taimaka Allah in sai ruwa ko in kaza. A daidai lokacin tun da ya kaskantar da kanshi kafi shi. Shine manzo Allah ya ce sadaka ba da rance ya hi sadaka lada. Amma mutane za su yi mamaki, a ta yaya sadaka da aka sauke inna masadaqatu lil fuqara'i a ce kuma ba da, manzo Allah ce ai ba da rance ya hi ka ba mutum sadaka lada. Zai iya yanzu ga alhaji nan sai ta hidda zakka, sai masallacin nan duka ya ba kowa. To ai lokacin kila abin da zai baka, kila kana shi aljihunka, ko kuma ka fi ƙarfin shi, kuma ba roƙon shi kai ba, kuma baka ce kuma ko da ya baka za ka yi rayuwarka. Ashe kaga wannan ma kai a gurinka ko ya bayar ko baka, za ka dai ji daɗi. Amma dai menene, ba wai a'a ka ta'allaka rayuwarka da zaka akan wannan abin ba. Amma duk ni zo ni ce alhaji ranta min, to ai sai in ban da ne zan ce ranta min. Ai ba za ka karanci kuɗi ka sa aljihu ɗaya kawai kana jin nauyin su, bari in ni ma in riƙe in rinka takama. A'a, duk mutum da ka zo ka ji ya ce ranta min, to haƙiƙa buƙatar rancen ta kama shi. To ashe ba ranta mai kai yaya mai damuwar shi, kaga ya yi wancan wanda ka ba sadaka akan shi ka ba shi kila ba da buƙata. Shi yasa manzo Allah ce a ba da rance yahi sadaka lada, amma ita sadaka ma ayi wal masakina wa ibn sabil. Haka mutum ya zo daga arewa, an san wani zubin ma mutane suna tasowa ma, wani zubin ma mota taimaka musu aka yi, wani ma ko da yake isowa abinci ma bai ci saman hanya ba. An san duk an samu yan haka. Kuma wasu a'a matsuwa ce, an je garin su an karkashe mutane, an ƙone musu rumbuna. Bara akwai wani wanda muke da shi nan wanda ce rihenin su a kunna ma wuta, to an ƙone abinci malam, ai kaga hita ba ma sai da bismillah ba. To mutum ya sauko ya ce don Allah a taimaka, a ce ka ce ka a bashi. A daidai wannan lokacin da mutumin ya miƙe masallaci yana bara, kace ka a bashi, wallahi wanda bai bashi ba ya hana shi, a gurin shi ya yi ka kai da kace ka a bashi, duk ba zai taɓa manta da kai ba, baka san abin da yake ji ba. To manzo Allah ce ka bashi, ka bashi, ko inda ka bashi din Allah ba zai kama ka da lehin ka bashi ba, sai dai shi Allah ya kama shi da lehin yayi bara ba bisa ka'ida ba. To amma kai ai saboda kyakkyawan zato, Saboda lokacin in ka bashi, ƙila abinci zai ci, wanda in ka hana shi ba mamaki abin ya kai zai zo a yi sata. To ashe ko kaga shi yasa sai na Umar lokacin shi, akwai lokacin sai na Umar ya taɓa cire haddin sata, ma'ana ba a tsinke hannu ko kayi. Wasu mutane sun je sun taɓa sato raƙumi, wasu yara an zo an ki musu hukunci, sai na Umar ya ce, "Kai, ku mutanen waye?" Suka ce mutanen wani ne. Sai na Umar ya ce a sake su. Aka kama wannan mutum aka bulale shi, saboda ya gansu kawai iri na busassu ba nama, yunwa ta yawa. Sai ce a zane su, ai da ya riƙa su riƙon mutunci ba za su yi sata ba. Ko yanzu mutum, in dai mutum ba zuciya ta mutu ba, da wahala mutum na da kuɗi a aljihun shi, ga ATM, kuɗi a account, ya miƙe masallaci kawai ce ya bara, sai dai wanda sun mai da abin sana'a. To ashe mi wal masakin wa ibn sabili wa qulu lin nas husna. Kowa mu ne mutum ka ga mai magana ta kirki, magana za ta kwantar mai da hankalin shi. Mutum na bin ka bashi, ya zo ka ce a duk abin da za ka yi ka je kai, babu, ba za a biya ba. A'a, cewa ni to ayi haƙuri, insha Allah wallahi ina sanin da su, in Allah na zan bayar, ai abubuwan ne shekarar ne ta bana malam, kasuwancin ne waye waye kaza kaza. Ka bi shi da magana mai kyau. Kai ne zaka tambaya, ka zo ka je ka ci wane ban kuɗi ne, tuna ga abin iskanci ne waye. A'a, ka tambaye shi, wane ko za a je kasuwa, wannan abun a hannunka za a samu? To ko da dai yayi niyya ba zai baka mai, ce kai, ai irin sigar da ka zo mai tambaya yana jin kunya ma ya ce hana ka wannan abu. Kaga ko da baka samu ba wannan.